نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا قوة الربيع الأول، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 17 ga watan tara a Gregorian calendar 2024. Wannan shine kaset ɗinmu na 118 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al-Allama Abdul Azim Al-Badawi, Allahu yarhamuhu. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin kitabul Jumu'a, kuma mun yi bayanai dangane da wannan matsala ta ainihin wato Juma'a da lokacin yinta da yadda ake khutuba da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki da kuma khutbatul haja. Duka ina jin mun karanta ta ko? Za mu tashi wujubul insati wa hurmatul kalami athna'il khutba, haka ne? Ba mu shigo ba mu karasa ba?
Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
Okay, a wannan aya za mu tashi? To, masha Allah. To, muna cikin khutbatul haja ne, ba mu karasa bayanai dangane da khutbatul haja ba. Aya ta gaba da ta zo cikin suratul ahzabi shine Allah madaukakin sarki da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana wacce take ta daidai. Alqaulus sadid ai ana nufin alqaulul haqq, magana ta gaskiya. Alqaulul muwafiqi bima qala Allah aw bima qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, maganar da ta yi daidai da abin da Allah ya faɗa ko kuma ta yi daidai da maganar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kuma in ma ba ta yi daidai da maganar Allah ko manzo ba, to ya zamanto magana ce wacce take a mahangar shari'a ba ta da wata matsala. Ina fata an fahimta. Ba ta da wata illa da za ta illata mutum a addininsa ko a rayuwarsa ko a mu'amalarsa. Ina fata an fahimci magana. Yasa wani guri ya ce wa qulu lin-nasi husna wa aqimus salata wa atuz zaka. Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku ainihin wato gaya wa mutane magana mai kyau, wa aqimus salata wa atuz zaka. Ina fata an fahimta. Ku tsaye da sallah kuma ku tsaye da ku ba da zakka. Dama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mafi alherin mutane shine mutumin da da harshensa da hannunsa bai cutar da mutane. Wannan shine mutumin da yafi kowa alheri a cikin al'umma, mutumin da harshensa bai cutar da mutane, musulmin da wato almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Almuslimu, musulmin ƙwarai, musulmi na gaskiya, musulmi na haƙiƙa, musulmin tsakani da Allah, shine man salimal muslimuna, shine musulmin da musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga cutarwar harshen shi. Duk abin da zai faɗa wa mutane ba zai faɗa abin da zai cutar da su a rayuwarsu ko a addininsu ko a mutuncinsu ba. Na fata an gane. Wa yadihi, haka kuma musulmin da musulmai suka kuɓuta daga cutarwar hannun shi. Duk yadda za a yi ba zai daki wani ba, ba zai kashe wani ba, ba zai kuma cutar da wani da hannun shi ba. To wannan musulmin, in ji Annabi Muhammadu, Sallallahu alaihi wasallam, to babu musulmin da ya kai shi kasancewa musulmin gaskiya. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? A ƙarƙashin wannan da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana magana ta daidai kenan, kar ka faɗi maganar da za ta zama ta saba wa Allah ko ta saba wa manzon Allah ko za ta cutar da wani. Waɗannan su ne ƙa'ida guda uku: kar ta saba wa Allah, kar ta saba wa manzon Allah, kar kuma ma'anarta ya cutar da ƴan uwanka musulmi. Ina fata an fahimci magana. To he ka shiga cikin wancan hadisin cewa ka shiga cikin musulman da suka ku abu na musulmin da musulmai suka kuɓuta daga sharrinsa ta hannunsa da kuma ta ainihin wato harshensa. Yasa Ubangiji subhanahu wata'ala a nan cikin Suratul Baqara da ya zo yana magana akan mutane kar su zamanto masu barna a doron ƙasa, kar su zama maɓarnata. Na fata an fahimci magana. Kar ya zama kana barna, ko dai barna da hannu ko barna da baki ko barna da koma wannan irin wato yanayi, kar ka zama mai barnata musulmi ko al'ummar musulmi ko addinin musulunci. Na fata an fahimta. Allah madaukakin sarki yake cewa minan nasi, daga cikin mutane, wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibadi. Daga cikin mutane akwai wanda yake fansar da kansa don neman yardar Allah, wato ya kai kansa zuwa ga neman yardar Allah. Sai Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibadi. Duk wanda ya ɗauki kansa zuwa ga neman yardar Allah, to zai samu Allah mai rangwame ne ga al'ummarsa da kuma bayinsa masu bauta mishi. Na fata an fahimta. Amma akwai waɗanda su kuma wa idza sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl, sai Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad. Akwai wanda zaka ga idan ya tafi a doron ƙasa ba abin da yake illa ya hallaka amfanin gona, ya hallaka rayukan mutane, ya kashe mutane. Yanzu idan ka ɗauki rayuwar wannan kasurgumin ɗan ta'adda da aka kashe, Halilu Sububu, irinsu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ke magana a kai. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Idan ya juya baya zai tafi ne a doron ƙasa don ya hallaka amfanin gona, ya hallaka bayan Allah. Sai Allah ya ce Allah bai san mabarnata, wallahu la yuhibbul fasad. Sannan da za a ce masa ka ji tsoron Allah, wa idza qila lahu taqillaha, da za a ce wani ka ji tsoron Allah, ka daina ta'addanci a doron ƙasa, ka daina yaɗa barna a doron ƙasa. Wa idza qila lahu taqillaha akhazathu al-izzatu, sai girman kai ya kama shi, ya dinga jin shi yanzu shi za a ce wa ji tsoron Allah. Akhazathu al-izzatu, sai girman kai ya kama shi, bil ithmi, da sa'o. Allah ya ce fa hasbuhu jahannam, wannan ba abin da zai wadatar da shi in ba wutar jahannama ba. Hasbu shine abin da zai gimshe ka, ya kosar da kai, ya wadatar da kai har ka ji ka wadata baka buƙatar kari. Allah ya ce to ba abin da za a yi mar wanda zai ji ya gamsu in ba an masa karaskiya da wutar jahannama ba. Na fata bayyana magana. Fa hasbuhu jahannam. Allah ya ce wala bi'sal mihadu, tir Allah wadare da makwanci da mashimfiɗa ya zamanto ita ce wutar jahannam. An gane maganar da kyau ko? Yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi irin waɗannan mutanen da ba su da aiki sai barna, sai Allah ya faɗi sakamakon su cewa innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, sai Allah ya ce an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjulihim min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Sai Allah ya ce zalika lahum khizyun fil hayatid dunya. Ina fata an fahimta. Allah ya ce innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah, sani dai sakamakon wanda ba su da aiki sai yakar Allah. Ina ma'anar haka? Shine yakar bayin Allah.
Duk wanda ke yaƙar musulmi, to wa yake yaƙa? Allah yake yaƙa. Saboda musulman nan wa suke bautawa? Allah. Da haka duk wanda ya sa kan sakali na cin mutuncin musulmi, to kai tsaye da Allah yake faɗa. Yasa Allah sai ya fara jingina abin zuwa gare shi. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah, sai dai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, wa rasulahu, kuma suke yaƙar manzan Allah. Ina ma'anar haka? Shine suna yaƙar al'ummar musulmi da addinin musulunci, al'ummar manzan Allah da addinin manzan Allah. Ina fata kun gane. To duk wanda ya sa ba shi da aiki sai cutar da irin waɗannan mutanen, to ba shi da aiki sai wannan, to wannan yana yaƙi ne da Allah da addinin Allah. Don haka ka rabu da hiba inda zai je. Yasa su Bello Turji suna ta tinƙaho, sai ga ra'asul jarima, shugabansu wanda shi ya ɗaure musu gindi kaf ƙasar gaba ɗaya, sai aka fara tuje kan shi tukunna kafin su a iso su. Kuma in Allah ya yarda sai an iso kansu in Allah ya yarda, saboda ba su da aiki sai yaƙar al'ummar musulmi. Mu ba ruwanmu da ƙabilanci, ba ruwanmu da Fulani, ba ruwanmu da Hausawa, ba ruwanmu da Yoruba, ba ruwanmu da Inyamurai. Mu kawai waɗanda ake yaƙa musulmi ne masu sallah, eh, to haramun ne. Allah bai yarda ba, musulunci bai yarda ba. Halilu Sububun nan kwana 2 kafin kashe shi ya fito har magiya yake wa sauran ƴan uwansa musulmi, abin nan Fulani, cewa wai a ragan mafullanci, a raga wa fullanci fillanci, ko ba haka yake cewa ba? Eh, ma'ana a raga ba a raga wa musulmi fa ba, ba ruwansa da wane ne musulmi wane, a'a, a raga ma fillanci. Yana roƙar duk wani bafulata ne na duniyan nan dan Allah ya raga wa fillanci, a daina kashe Fulani. Wannan shine abin da kwanakin ba muke faɗa muku cewa daga cikin bala'in wannan fitinar shine akwai kabilanci a ciki. Kaga wai ba ruwansa da ƴan uwansa musulmi Hausawa, abin da yake cewa duk wani bafulata ne kar a sake menene kashe shi, kar a sake kama shi. Yawwa. So don haka waɗannan mutanen Allah ya ce innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sai ya ce wa yas'auna fil ardi fasada, sannan suke yaɗa ɓarna a doron ƙasa, an yuqattalu, sakamakon su na farko shine a kashe su an kama su. Ina ma'anar wannan? Shine in aka je filin daga kar a tsaya, kar a saurara kuwa, kawai a buɗe wuta kawai, an yuqattal aw yusallabu, ko kuma a tsire su yadda ake tsire tsire, a samu wata ferarriyar gwafa a tsire shi, a tsige shi, a dasa shi a ƙofar gari mana kowa ya zo ya gan shi, saboda ya shiga taitayensa kar ya aikata irin abin da shi ma ya aikata, wannan abin ya same shi. Shine au yusallabu. Allah ya ce au tuqatta aydihim wa arjulihim min khilaf, ko kuma a sare hannu da kafa a bisa saɓani. In aka sare kafar dama sai a sare hannun hagu, ko in aka sare hannun hagu sai a sare kafar dama. Idan wannan bata yi ba, aw yunfaw min al-ardi, to a batar da su daga doron ƙasa, shine life prison. Idan an kama shi a ce to an kama ƙasur gumin ɗan ta'addan nan wani, amma life in prison, an saka shi a kurkuku, babu ranar fita sai dai in gawarsa za a fito da ita a kai makabarta. Shikenan, wannan duk ya halatta, domin daga nan ma shi ma nan ma an kuɓuta daga sharrinsa. Aka ne ko ba haka ba? Sai Allah ya ce zalika lahum khizyun fil hayatid dunya, wannan wulaƙanci ne da ƙasƙanci a nan rayuwar duniya, iya na duniya ne wannan. Allah ya ce kuma walahum fil akhirati azabun, suna da azaba ta wulaƙanci mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama. To amma ka duba Allah da rangwame, sai Allah ya ce sai kuma waɗanda suka tuba, illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai fa waɗanda suka tuba tun kafin ku kai ga kama su. A ƙa'idar musulunci yau da Bello Turji zai fito da makamansa da yaransa su ɗaga hannunsu ce jama'a mun tuba, a yafe mana abin da muka yi na kashe ku da muka yi ta yi da waye-waye, duk mun tuba mun daina, daga yau ga bindigogi, ga AK-45 da 47 da 40 wace ce duka mun daina.
A ka'idar musulunci malamai suka ce ba za a kashe su ba. Sun ci bulus. Duk kisan dai haka Allah ya ce. Haka Allah ya ce. Aya na jawo muku, kar ku yi wasa da ayar Allah, wallahi ba ruwana wallahi. Ni na faɗa muku dai, ni dai aya na ja. Ko da kuke cewa a'a, sai ku ga mun aya kuma. A? Yawwa, aya na ja. Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alayhi. Allah ya ce fa'alamu anna Allaha gafurur rahim. Ku sani Allah mai yawan gafara ne, zai yafe musu. Ba ku ji mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya ba? Ko ba hadisinsa yana nan ba? 100 ba ɗaya ya kashe, sai ya gamu da wani mai bauta ba malami ba. Sai ya ce ta ana gafarta malam, ya ce na'am, ya ce wallahi na sha tafi ƙarfin ciki na. Ya ce me ka sha haka? Ya ce mutane na dinga kashewa, sai da na kashe mutum 100 ba ɗaya. Shine nake ganin shin zan tuba kuwa? In na karɓi, in na tuba Allah zai yafe mu? Ya ce ina, shi Allah irin ka ne da zai yafe maka? Ya ce oh haka ne, ya ce ƙwarai da gaske. Kawai dama da lauje a hannunsa sai malƙayo wuyan malam. Oh he, hakan nan kawai shi kenan. Sai shi ma cire markai. Yi kawai sai ya ci gaba kuma ya je dinga kashe mutane. Can kuma sai ya ƙara jin ya kamata ya tuba. Bayan shekara da shekaru fa ya ci gaba da kisan, sai kuma ya ji ya kamata ya tuba, sai ya karo da malami ba mai ibada ba. Sai ya nemi fatawarsa, sai ya ce waye isa ya shiga tsakaninka da Allah? Ba wanda ya isa ya shiga. Ka tuba ɗin kuma inda kake ka bar gurin, dan zaman wato shi ta'addanci yana da alaka da tasirin gurin da kake rayuwa. Iskanci yana da alaka da inda mutum ke rayuwa. Idan guri ana iskanci, kai ɗan iska ne a gurin, to in kana so ka bari, to ka ƙaura ka bar gurin. Ina fata an fahimci magana. Amma ko ka ce ka tuba, in dai baka bar inda ake abun ba, zai wahala ka daina. Saboda ga wani ya ganka kayi jurum kayi jungum, sai zai ce yawa ne, ya na ganka ka haɗa kai da gowa, ce kai ina, mun koma ga Allah, mun watsar da kai da Allah, ka bar wannan da Allah, da Allah taso. Sai hura maka, ya hura ma, sai ka ji kawai ka sake komawa. Haka ne. Da haka ya ce masa ka bar garin ka koma gari kaza. To a nan ne fa ya tuba din, ya kama hanya zai tafi wancan garin, kafin ya isa sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa sai ya kashe shi. Aka ce tun da ya tuban nan ko sallah ɗaya bai yi mai kyau ba, ko sadaka ɗaya bai ba, abin da ya na alheri ko ƙwaya ɗaya. Amma dai ya tuba kuma ya yi niyyar tafiya wani gari ya je ya aikin alheri. Kawai sai mutuwa ta same shi akan hanya. Sai mala'ikan rahama suka zo ɗaukarsa, mala'ikun azaba ma suka zo ɗaukar shi. Wannan su ja, wannan su ja, wannan su ja. Fanada munadin minas sama, sai mai kira ya kira daga sama cewa a duba a ga ta ina ya fi, shin ya fi kusa da ƙasar da ya baro ko ya fi kusa da ƙasar da zafi? In ya fi kusa da ƙasar da ya baro, to har yanzu ɗan wuta ne, a kai mun shi wuta, in ji Allah. In ya fi kusa da ƙasar da ya tinkara, to ɗan aljanna ne, Allah ya karɓi tuban shi. Shi ne aka auno ƙasa tun daga bangon duniya na kudu da arewa, aka dinga taƙawa. To takun mala'iku malam wasa ne? Takun mala'iku wasa ne? Kafin ka ce kwabo, wancan ya ɗauko daga can, wannan ya ɗauko daga can, sai aka zo aka samu ƙirjinsa na ɓangaren dama ya fi shiga da kaɗan ƙasar da za shi inda ya tuba. Sai Allah ya ce ku kai min shi aljanna. Ina fata an fahimci magana. To kaji yadda aka yi. To balantana Bello Turji ai bai kashe ya kai 100 ban na ga ko? A shi kaɗai fa, ba wai shi da shi da yaransa ba, shi kaɗai wanda ya kashe bai kai 100 ba. Eh? Ba wallahu ta'ala alam. Eh, Allah shi ne mafi sani. Yawa. Ya sunnata kisa? Wallahi akwai masu fatawa a cikin majalisin nan. Akwai mufti al'am a cikin majalisin nan. Duk ta inda na biyo he ku ce mun wai yayi kaza yayi kaza. A'a. To ba laifi, ai duk karawa juna sani ne ai ko? Eh. So a taƙaice dai Allah ya ce sai dai waɗanda suka tuba tun kafin a kai ga kama su. In sun tuba kafin a kai ga kama su, Allah zai yafe musu. Kuma wannan ita ce magana mafi inganci. In dai mutum ya tuba a bar shi. In mutum ya tuba a bar shi.
Musamman ya zama tuba ne ta gaskiya, taubatar nasuha, kar ya zama tubar muzuru. Tunda kaga ai akwai waɗanda an ce sun ce sun tuba, sun dawo cikin gari ana tare da su, amma kuma su suke injiniyarin duk ta'addancin da ake yi. To kaga wannan ba tuba ba ne. Yaran su suna jeji, su suke kama mutane, da su suke communicating, ana turo musu return. Ina fata an fahimta. Amma nan su kuma suna nan cikin gari tare da ku gaba ɗaya. To kaga wannan ba tuba ba ne. Na? Tuba nuzuru ne. To in aka gane mutum ba tuba yayi na Allah da Annabi ba, to gaskiyar magana wannan babu laifi a hukunta shi. Amma idan tuba ne na Allah da Annabi, musulunci ya nuna kan cewa a rabu da mutum. To shine dai ma'anar ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, kuma in za ku faɗi magana, ku faɗi magana ta daidai. Kamar ka tambayi Allah, in mun yi wannan meye sakamakon mu? Sai Allah ya ce yuslih lakum a'malakum. Kuka yi haka, Allah zai gyara muku ayyukanku. Ma'ana duk abin da za ka yi zai zama akan tsarin Allah da yardar Allah da amincewar Allah da lada da alheri. Shine ma'anar islahul amal. Allah ya ɗora ka akan daidai, ka aikata daidai, kuma ka samu rabo a gurin waye? A gurin Allah. Ka samu lada a gurin Allah. Wannan shine islahul amal. Zamanto aikin ka kayi dan Allah, kuma kayi a bisa sunnar Annabi Muhammadu. Dama malamai suka ce dukkanin aikin da ya cika sharaɗi guda biyu zuwa uku to karɓaɓɓe ne. Shine aikin da aka yi shi wanda Allah ne ya ce a yi, sannan aka nemi yardar Allah a cikin aikin, sannan aka yi shi akan tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi guda uku. Kar ka je ka ɗauko aikin da Allah bai ce a yi ba ka yi. Misalli, sallan azahar raka'a nawa Allah ya ce a yi? Hudu, sai ka yi shida. Kaga ai sallah a sallah ka yi aiko, amma ba wacce Allah ya ce a yi kai ba. Da haka sallah ce, amma Allah ba zai karɓa ba. Na biyu, bayan ka yi ta hudun ba shida ba, ka yi ta dan waye? Dan Allah. Ina fata an fahimta. Na uku, ka yi ta bisa koyarwar Annabi Muhammadu. Waɗannan su ne sharuɗan karɓar aiki, ko kuma sharuɗan da ke sa aiki ya zama salihin aiki. A yi shi wanda Allah ya ce a yi ko wanda Annabi ya ce a yi. Kar a ɗauko abin da Allah bai ce a yi ba. A yi shi don neman yardar Allah, kuma a yi shi akan tsarin bin sunnar Annabi Muhammadu. To in aka samu waɗannan sharuɗan guda uku, to aiki ya samu karɓa gurin Allah. Ina fata an fahimta. To shine ma'anan yuslih lakum a'malakum. Allah madaukakin sarki zai gyara muku ayyukanku. Ina fata an fahimta. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Mun yi magana akan gufranu dhunub, gafarta zunubai. Wato Allah zai lulluɓe abin da ake cewa al-maghfar, shine abin da Bahaushe ke cewa kwalkwali, shine abin da ake dorawa a ka lokacin menene yaki. In aka kawo sara ya daga ji gau an daki kwano, takobi ya koma, ba zai samu kanka ba. To kaga ya lulluɓe kan, ba abin da zai samu kanku. To gafara abin da ake nufi kenan, zunubin akwai shi, amma za ta lulluɓe shi, ba a ganin sa, balantana a yi maka menene hukunci da shi ko hisabi da shi. Shine ma'ana almighfaru. To daga nan ne aka nemo aka samo al-gufran, gafara. An gane ko? To wannan shine. Dan haka aiki zunubin akwai shi, amma Allah ya rufe shi, ba zai bar mala'iku su gani su ƙirga maka cikin ayyukan sako da kai ba. Shine wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai lulluɓe muku zunubanku, ana ya gafarta muku. Wa man yuti illaha, sai Allah ya ce duk wanda ya ba Allah wa rasulahu, kuma ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, faqad faza fawzan azima. Wannan hakika ya rabauta rabo wanda yake mai menene, mai girma. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu atiiullaha wa atiiur rasula, ko ya ayyuhallazina amanu atiiullaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'una. Ya ku masu imani, ku ba Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ku juya masa baya, wa antum tasma'una, alhalin kuna ji kuna gani. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'una. Kar ku zama cikin mutanen da za su ce mun ji, ina fata an fahimta, Amma haƙiƙanin gaskiya ba su ji abin da aka gaya musu ba, ƙarya suke yi. An gane maganar da kyau ko? Yawwa. Haka a can ma ya ce mutanen da suke cewa sami'ina wa asaina, mun ji amma mun saba. Sai dai ka ce sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun yi da'a. So saboda haka ana so abu Allah, abu manzan Allah. Ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula la'allakum turhamuna. Ko ku ba Allah, ku bi manzan Allah, ko za ku samu ainihin wato babban rabo. Ina fata an gane. To duk wanda yayi wannan, sai Allah ya ce faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta rabo wanda yake mai girman gaske. Wallahi babu wani rabo da ɗan adam zai samu cikin ibada in ba ya yi shi a bisa biyayyar Allah da biyayyar manzon Allah ba. Duk abin da za ka yi na ibada komai kyawunsa, in dai ya saba wa Allah ya saba manzon Allah, Allah ba zai biya lada ba. An gane? To sai malamai suka ce in annabi ya karanto waɗannan ayoyi, ɗaya cikin suratul Nisa, ɗaya cikin suratu Al-Ahzab, na fata an fahimta, ɗaya kuma cikin suratu Ali Imran. Idan ya gama karanto waɗannan ayoyi sai annabi ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa inna asdaqal hadithi kitabullah. To dan Allah jama'a, idan ka ɗauki abin da muka faɗa a ayoyin da suka zo a cikin suratul Nisa da suratul Ali Imran da suratul Ahzab ɗin nan, da Allah akwai wani wa'azi wanda ya kamata a yi wa mutum wanda ya wuce wannan? Duk wani abin da ya kamata a faɗa wa mutum an faɗa masa a cikin waɗannan ayoyin. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? So kaga iyakacin wa'azi shine wa'azin da annabi yayi ko wa'azin da Qur'ani yayi. Duk wani wa'azi da zaka zo da shi, wallahi idan baka kai koyi yadda annabi yayi wa'azin ba, na rantsi da Allah ba zai tasiri ba kuma ba zai je ko ina ba. Yasa ɗauko aya, ɗauko hadisi, su ne kaɗai ake wa'azi da su. In ba haka ba kuma ɗauko ma'anar fassarar magabata da suka yi wa ayoyin da hadisan da ayyukansu wajen aikata ayar ko aikata hadisin. Shine al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu din qala sahabatu laysa bitamuhi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'ayi faqih. Kullu al-ulumi suwa al-qur'ani mashghalatun illa al-hadith wa illa al-fiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa zaka fa waswasatu shayatin. Ko duka abin da zaka yi kar ka fita daga da'irar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah, mafi gaskiyar zance shine zancen da ya zo a cikin littafin waye? Littafin Allah. Wa khairal hadi, mafi alherin shiriya kuma hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ita ce shiriyar da ta zo daga manzon Allah. Wa sharral umuri, mafi sharrin al'amura kuwa muhdathatuha, sune abubuwan da aka kirkiro aka danganta su da addini. Duk abin da aka kirkira aka ce addini ne, to ba abin da ya kai shi sharri. Kun gane magana da kyau ko? Da wannan ne malamai suka ce bid'a ta fi saɓan Allah sharri, bid'a ta fi shan giya bala'i, bid'a ta fi zina bala'i. Wannan nassi ne ya tabbatar da haka, cewa wa sharral umuri, mafi sharrin duk wani al'amari da ka sani, muhdathatu ne abin da aka kirkiro na bid'a aka ce addini ne, alhalin Allah bai ce ba, annabi bai ce ba. To kaga daga cikin sharruka ai akwai giya ko? Daga cikin sharruka akwai menene? Zina. Ina fata an fahimta. To duk waɗannan nau'ukan saƙo, zina, maɗigo, luwaɗi, gaba ɗaya na rantse muku da Allah kuma ba kwa bi na bahin rantsuwa, ba su kai bid'a bala'i ba. Ku ce mun, ku tambaye ni malam meye dalili mana. Yawwan talere haka nake buƙata. Ku tambaye ni dalili, haka ake yi. Mu ba irin malaman can ba ne. Ka faɗa kawai ka sha kwana, baka da hujja baka da dalili, kuma a barka ka tafi haka nan kawai. A mu malaman sunna, idan malamin sunna ya tambaya yayi magana, tambaye me dalilin ka malam, baka da matsala, baka yi rashin kunya ba, daidai kai. Na fata an fahimci magana. Annabi ya yi abu a gaban sahabbai, sahabbai suka ce me yasa kai kaza? Annabi ya ba su amsa. Saboda shi ma ya addinin dan aika ne, shi ma aiko ko ba dan aika ba ne shi ma? Shi ma aiko shi akai da addinin. Ko annabi ne ya kirkiro musulunci?
Ba shi ba ne. Allah ne ya kawo musulunci, ya turo shi, ya ce ya karantar da mutane, ba shi kenan ba? Da haka duk abin da ya zo da shi ba a gane ba, dole a mai a tambaye shi, kuma ya yi jawabin cewa ga abin da ya sa ya ce kaza ko ga abin da ya sa ya aikata kaza. To haka duk wani malami a duniya in yi magana, ka tambaye shi meye hujjar kamala. To hujja na farko dai, na farko wannan maganar da na faɗa da annabi yake cewa fa inna kulla muhdathatin bid'a wa sharral umuri kayfo muhdathatuha, mafi sharrin al'amura shine abubuwan da aka kirkiro aka danganta su da addini. Ai annabi ya san sharrin shan giya ko? Ya san sharrin tata, ya san sharrin zina, ya san sharrin luwaɗi, ya san sharrin maɗugo, ya san sharrin duk waɗannan ayyukan sabon. Haka ne ko ba haka ba? Amma annabi ya kauda su, ya ce mafi sharri na al'amura gaba ɗaya su ne abin da aka ƙirƙiro aka danganta su zuwa ga menene? Abu na biyu, da Allah, mai aikata zina ko mai shan giya, a ransa me yake ji yana yi? Sannan a ransa me yake jin Allah zai mar? Azaba ko? To amma shi mai bid'a a ransa me yake ji yana yi? Daidai. Sannan me yake tsammanin Allah zai bashi? Lada. Amin summa amin malam. Shi dan bid'a abin da yake ji daidai yake yi, shi yasa za iya faɗa da kai akan wannan bid'a. Zai iya faɗa da kai ku yi doke doke in kana so ka hana shi wannan bid'ar, zai iya faɗa da kai akai, saboda shi a gurinsa daidai yake yi. Sannan a gurin Allah lada yake tsammani. Amma fa ma anzalallahu bi hadha al-amri min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ko dalili na cewa ya aikata wannan abun ba. Amma shi mai sabo, mai shan giya, mai zina, mai kaza, duk sun san sabo suke yi. Haka ne ko ba haka ba? Kuma sannan suna neman yafiyar Ubangiji akan wannan abun da suke aikatawa. An gane maganar da kyau ku? Amma shi dan bid'a yana yin abin yana jin daidai yake yi, sannan kuma yana neman lada gurin Allah. Sannan idan kana neman abin da zai rikirkita addini gaba ɗaya, shine ka samu kirkire-kirkiren bid'a. Na rantse muku da Allah, in ba dan toshe kofofin bid'a da malamai suka yi ba, kun ga wannan sallar da muke ta azhar, na rantse da Allah ya ta koma raka'a 8. Dan haka kawai wani kutufi zai zo ya ce to jama'a, jiya na yi mafarkin Annabi Muhammadu ya ce azhar ɗin nan ta koma raka'a 7 ko 8, ko an rage ta ta koma raka'a 4, ko abin da raka'a 3 ko raka'a 2. In kana neman abin da ke takuɗa wa mutane addini gaba ɗaya, ke rikirkita wa mutane addini gaba ɗaya, ka sami menene? Bid'a, ƙirƙiro abu a dangantawa addini. Amma su sabo dama a ƙirge suke, an san su. Me yin su ya san me yake, ba ruwanka da shi, ba ruwansa da kai. Amma ita bid'a kullun idan ta shigo cikin addini ƙara fatattaka shi take yi. Bari in baku wani misali da Shehu Usman bin Fodi ya kawo a cikin littafinsa Wasiqatul Ikhwan litabyini dilalatil kitabi was sunnati wal ijma'. Shehu Usman bin Fodi ya ce wani mutum ne kullun idan ya zo tasbihi ba 33 ake yi ba, takbiri 33, tahmidi 30 da nawa? Da uku shi ma ko? Eh? Eh? 33 shi ma, sannan sai a cika da la ilaha illallah ko? Wa da la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. To shi idan ya zo sai ya cika su gaba ɗaya sai su zama 100. Sai ya ƙara ƙwaya ɗaya na? A madadin 99 sai ya cika su sai su koma 100 daidai. Ana tambaye sai yana cewa haba wannan ɗan ƙwaya ɗayan me ne a cikinsa?
Ruwa ko babu ne?
Ba wani abu ai. Wai ana ruwa ne, gara mu ƙarasa karatunmu dan an sallame kuma ina za ku je? An ce ma ku tashi ku fita ina za ku je? Ba inda za ku je. Kawai mu ƙarasa karatunmu kafin nan wala Allah ma ruwan ya tsagaita ku. Ina fata an fahimta. So a ƙarƙashin wannan sai ya ce shi zai cika 90, zai cika ɗarinsa, wannan ƙwaya ɗayan ko meye ne? Sannan sai ƙara kawo hujja ta biyu ya ce shin kam guda ɗayan nan ƙarin lada ne ko kuma aikin zunubi ya yi? Aka ce a ƙarin lada kai. Ya ce to aka abar ni na yi kayana. Ka ce shi kenan. To da Allah ya taimake shi zai gyara, sai ya mafarki ya mutu, kiyama ta tashi an zo ana ayyukan bayi.
To da aka tashi ayyukan a yadda ya mafarkin, ana ta auna ayyuka ne bayan aiki, sai a yi layin sallan azahar. In ka gama da sallan azahar sai a ce to gaje can layin la'asar ne. Daga nan ka gama da azahar ya ka tafi la'asar, magariba, biyayyar iyaye, na filfili, ina fata an fahimta duka. Sai aka ce to ga can kuma layin tasbihi ne wanda ake bayan sallah, ka je ka. In ya gama nan, kamar dai yadda ake screening, a ce daga nan tafi wancan bencin, an gama da kai nan ka je ka wancan. Ina fata an fahimci magana. Shine da ya gama sai ya tafi gurin tasbihi, sai ya ga sai an iso kansa, sai mala'iku su ture his ce next, na gaba ya zo. Ya zo, nawa kai? Guda 99. Ciki kenan, wuce. Ya buga marasa tam, amin sun ma amin mana. Sai ya buga marasa tam sai ya wuce. Sai a he koma baya, he a ƙara tahowa, sai an zo kansa. Idan aka ce ina naka, in ya nuna, sai a ce kauci da Allah. Sai next zo, sai ya zo, sai a cika, a cika, a cika, a buga stamp, ya ce wuce. Sai da kowa ya ƙare saura shi kaɗai. Sai ya ƙara zuwa gurin mala'ikun da suke auna, ya ce yaya nawa an ƙya auna mu, kuma na wannan fa ya fi na sauran nan yawa, su fa 99 suka yi, ni fa 100 na yi fa, kuma sannan a ce ba za a auna mun ba. Sai mala'iku suka ce masa ma'aunin auna 100 ne ba mu da shi, mu ma'aunin da Allah ya ba mu na 99 ne, so ba mu da ma'aunin ƙwaya 100, ka je ka nemi masu ma'aunin ƙwaya 100. 99 Allah ya ce shi ya ce a yi, annabi ya karantar, kuma shi aka ba mu dama mu auna ƙwaya 100 ba ma'auninta a gurinmu. Ana cikin haka sai ga wasu mala'iku kamar zabaniyawa haka da kayan duka da sarƙoƙin ɗauri. Sai suka zo suna tambayar mala'ikun nan, ina mai tasbihi 100 ɗin nan? Ana ƙoƙarin nuna shi sai ya farka daga bacci. Ya ce na gode wa Allah da ba mutuwa ne ba, mafarki nake yi. Ya dinga godiyar Allah, ya ce na gode wa Allah da ya sa mafarki ne ba mutuwar aka yi ba. Maza maza ya gyara, ya daina yin guda 99, abin nan ya daina yin guda 100 ya koma 99. Wannan ƙaramin misali ne malam dangane da bid'a. Duk abin da aka ce iya nan annabi ya tsaya, na rantse da Allah kai wa kanka kiyamul laili ka tsaya a gurin, kar ka yadda ka wuce. Allah da kansa haka ya umarci manzon Allah, ya ce wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadgau. Yace innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma taqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Karka kuskura ka wuce iya inda aka tsaya, ka ji mai ahalari abin da ya ce. Wa yaqifu wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya inda aka yi mar umarni, ya tsaya iya nan, abin da aka hana hima ya hannu. Amma daga zara ka ƙara daga inda aka hana ka, aka tsayi da kai, ko kuma ka aikata abin da aka hana ka, to ka jira sakamako. Allah ya shirye da mu. Saboda haka bid'a jama'a bala'i ce. To shi yasa malamai suka ce da mutum ya aikata bid'a, in ana cewa in akwai dama dama a sabo, ku ji wannan maganar, in akwai dama dama a sabo, to da bid'a gara kai zina, da bid'a gara kai caca, in akwai dama dama a sabo. Duk malaman aqida ka je ka tambaye su, da malaman tauhidi kaf, ba malaman da ba su san wannan ba, amma ba za ka gane ba in ba kana da tabaran ganewa ba. Karatun sai ka nutsu za ka gane shi. In baka gane ba, kar kai gaggawa, kar kai ashariya, kar kai zagi, kar ka ce kai ni ban ga eh to baka gane ba, amma Allah ya baka ikon ganewa. Amma bid'a bom ce jama'a, tana rikita abubuwa, tana rikita aiki, tana rikita lada, tana hana Allah ya wa mutum rahama. Sannan malamai suka ce mai bid'a fa yana cin gyaran Allah ne, kuma yana cin gyaran manzon Allah. Abin da yake faɗa shine Allah ma bai iya ba, shi ya iya.
Allah ya ce ai tasbihi 99, sai ya ce Allah kai baka san ma me ya kamata ba, ai 100 ya kamata ai. Ban gane ko kun gane ba. Kamar kana cewa bilisanil hali abin da kake faɗa ke tuhumar manzan Allah cewa annabi bai cika saƙon Allah ba, yanzu shi zai cika. Allah ya ce a yi 99, abin nan 100, annabi da ya zo sai ya tsayar da mutane a 90 da nawa. Wannan ina baku misali da iya tasbihi ne, amma haddis bila haraj akan duk wata ibada da aka ƙara wani abu akan ta. Ce ba Allah bai ce ba, to ma'anar abin kenan. To don Allah in tambaye ku, da wanda ke tuhumar Allah bai iya ba, da wanda ke tuhumar manzan Allah ya ha'inta Allah wajen isar da sako, da wanda ya zina, amsa da kanku. Na? Wancan kafirci ne, ƙwarai da gaske. Haka ne kwamanda, abin da ka faɗa kenan, abin da ka faɗa haka ne. Wancan zina saƙo ne, laifi ne, amma wannan na iya kai mutum zuwa ga kafircewa Allah. Jama'a kuna fahimtar maganar da ke ko? To in ba kana da tabaran fahimtar waɗannan abubuwan ba, to sai a ta ma bayani ka kasa ganewa, kuma ka kasa gane ma'anar abin, kuma ka kasa karɓa, kuma ka kasa aiki da shi. Amma bid'a masifa ce. Kuma wallahi bari in faɗa muku, duk kun san me ya ja mana wannan matsalolin ba a ganin girman bid'a? Shine malamanmu, Allah ya saka musu da alheri, amma wallahi malamanmu sun yi rauni wajen karantar da mutane mecece bid'a. Gaskiyar magana kenan. Kamar yadda kuke ganin tauhidi, abin da ya sa mutane ba sa ɗaukarsa da muhimmanci saboda an yi ƙarancin karantar da shi. Amma ina mai tabbatar muku da a ce tun tasowar mutane an gina su akan muhimmancin tauhidi da sunna, ina mai rantsuwa muku da Allah babu wanda zai zo da maganar bid'a ka saurare shi. Akwai wani littafi da nake da shi, sunansa Hijranul Mubtadi, kaurace wa dan bid'a. In ka je ka karanta wannan littafin, ina mai rantsuwa ma da Allah akwai wanda ko magana wala Allah ba za ka yi mar ba wallahi. Allah magana ba, wallahi za ka ji ba za ka iya mar magana ba. Hijranul Mubtadi, yadda ake kaurace wa dan bid'a. Ka je ka cikin Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawabi, ko kuma Nurul Albab, afwan, na Shehu Usman bin Fodi, Nurul Albab. Yace idan mutane suka zo suna bid'a sai ka zo ka ce sannunku, kai ma sai Allah ya gaggaura mamari, sai ka daku a gurin Allah. Suna bid'a ka ce sannunku kawai ka wuce, ya ce wallahi sai ka daku a gurin Allah. Ka je ka karanta littafin Nurul Albab. Ba ruwanka da su, ballantana ka taimaka musu da ruwan sha, ko ka taimaka musu da abincin ci, ko ka taimaka musu da wani abu. Suna bid'a, ka ɗauki wata gudunmawa ka ba su. Shehu ya ce za ka ci duka wallahi. Mun karanta a Darar Arkam, jazakumullahu khaira. Mun karanta, yana nan, mun karanta littafin. So mas'aloli ne waɗanda dole ne a dinga ankarar da mutane su, a dinga karantar da mutane su. Ai na faɗa muku kwanakin baya, yanzu idan ka ɗauki shirka sai ka ɗauki saɓo, mutane da yawa saboda ba su san bala'in da ke cikin shirka ba, suna ganin shirka kamar abu ne mai sauƙi akan saɓon Allah. Akwai waɗanda suna ganin kana iya yin shirka ka kwana lafiya, amma ka sayi saɓon Allah baka kwana lafiya ba. Bari in baku misali, na taɓa buga muku wannan misalin, bari in baku misalin yanzu ku ƙara fahimta, saboda maimaita karatu yana sa a riƙe shi. Yanzu da za a ji an ce ga wani yayi zina da mahaifiyarsa, ka dinga jin ana salati la ilaha illallah inna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, haka ne ko ba haka ba? Saboda ya ɗau aikata wani mummunan aiki. Amma da za a ce ga wani nan wallahi azum nan aka ce mana ya je gurin boka, ya je a masa sihiri akan yana neman ƙarin buɗe a kasuwarsa. Wallahi tallahi sai kaga mutane ba za su ɗauki abin da girma ba. Haka ne ko ba haka ba kwaman? Ba su ɗauki abin da girma ba. Amma wannan zuwa gurin bokan da neman sa'a ya fi wancan laifin zina da mahaifiyar bala'i sau 1000 ko sau 100,000. Amma sai gahi wannan ana salati a kan shi, ina fata an gane, saboda an yarda babban sabo ne. Amma wannan ba ma wanda ya kula ma da wani abin da ake faɗa ma. Wani ma in yaji kana faɗa kawai sai ya kau da kai ya ci gaba da harkar gabansa, saboda yana ganin ai wannan is common, ai wannan ai is normal ai. To wannan yana daga cikin mas'alar da yau muka tsinci kanmu a ciki.
Ayyukan shirka da ayyukan kafirci mutane ba sa ganin sa da girma, sai dai ayyuka waɗanda suke ga su ga kamar su waɗanda suke na ayyukan sa, wanda kuma su Allah na iya gafarta. Ku sani fa, shirka in mutum ya mutu yana yin ta fa, babu shi babu gafara. Ba shi ba gafara. In dai ka mutu kana yi baka tuba ba, wallahi ba za ka shiga aljannar Allah ba. Haka Allah ya faɗa: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma sabo komai girman sa, dan ka mutu kana yin sa, akwai possibility Allah ya yafe ma. Domin Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, duk abin da ba shirka ba in Allah ya ga dama na menene? Na gafartawa. To wannan kadai ya ishe ka ka gane. Allah ya shiryar da mu. Da haka yake cewa wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne abubuwan da aka kirkira aka danganta su da addini. Sai ce wa kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkira kuma sunansa menene? Bid'a. Sai ce wa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a kuma sunanta bata. Sai ce wa kullu dalalatin finnari, kuma duk wata bata tana cikin wutar jahannama. Sai malam ya ce wa man ta'ammala khutuban nabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya tsaya ya lura ya kula da khutubar manzon Allah, wa khutuba ashabihi, kuma ya lura da khutubar sahabbansa, wajadaha kafilata bayanil huda wat tauhid, zai ga waɗannan hudubobi guda biyu, hudubar annabi da sahabbai, zai same su wato sun isar, sun wadatar, sun gamsar wajen yin bayani na shari'a da kuma menene? Tauhidi. Duk wanda ya lura yanzu, don Allah in ka ɗauki waɗannan ayoyi cikin suratu Ali Imran da cikin suratul Nisa da cikin suratul Ahzab, kamar yadda na faɗa ɗazu, wannan wa'azi ne ba a yi a cikin waɗannan ayoyin ba? Ba abin da ba a faɗa ba. To shine malam yake cewa duk mutumin da ya lura da hutubar manzon Allah, ya lura da hutubar sahabbai, wajadaha kafilata bayanil huda wat tauhid, zai samu waɗannan hudubobi na waɗannan mutane guda biyu sun gamsar, sun wadatar wajen bayanin shiriya da kuma menene? Tauhidi. Ina fata an fahimci magana. Bayanil huda wat tauhid wa dhikri sifatir rabbi jalla jalaluhu. Sannan zaka samu waɗannan hudubobin guda biyu suna ɗauke da ambatan siffofin Allah mai girma da ɗaukaka. Hudubobin manzon Allah jama'a, hudubobin sahabbai, zaka samu kan cewa suna ɗauke da bayani akan siffofin Allah mai girma da ɗaukaka wa usulul imani. Sannan zaka samu suna bayani akan usulul iman. Yanzu kaga a cikin waɗannan ayoyi, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Kaga yanzu ana ƙoƙarin dora ka cewa kar ka yadda ka mutu face kana waye? Musulmi. Kaga wannan ɓangaren aqida ne da tauhidi. An ce ka ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron sa, kar ka yadda ka mutu face kana musulmi. Sannan aka ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida. Kaga sai aka dawo maka tauhidur rububiyya nan kuma, ko cewa ka sani Allah shi ya halicce ka, ya halicci babanka, ya halicci Hanana Hawwa'u, ya halicci Annabi Adam, har na baku wasu fa'idoji na halittocin da Allah ya yi guda uku ko guda huɗu a duniya wanda babu wanda ya taɓa yin wannan gwaninta in ba Allah ba, in ba ku manta ba satin da ya wuce. Haka ne ko ba haka ba? Sannan aka sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu. Aka nuna maka yadda zaka ba Allah, ka bi manzon Allah, da yadda Allah zai gyara aikinka, da yadda Allah madaukakin sarki zai maka rabo mai gwabi idan ka mutu akan sunnar manzon Allah. To shine malam yake cewa duk wanda ya lura da hudubar Annabi Muhammadu, ya lura da hudubar sahabbai, zai ga cewa tana cike makil da magana akan shiriya da tauhidi da kuma ambatan siffofin Allah da kuma usulul imani, tushen imani alkulliyati wanda yake gaba ɗaya dunkulallu, wadda'awati ila Allah. Sannan hudubobin suna cike da da'awa zuwa ga Allah, wa zikri ala'ihi ta'ala, da kuma ambatan ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, allati tuhabbibuhu ila khalqihi, waɗanda waɗannan ni'imomin Sukan sa bawa ya so Allah. Na fata an fahimci magana. Yanzu dan Allah jama'a, ni'imar ruwan sama kaɗai da muke samu, wanda na farko zai sa gari ya sanyi, zafi da ake kaga yayi sauƙi, a fitar da tsiro, a fitar da abinci, ya girma, ya bushe, a girbe, a cashe, a ainihin wato nika, a dafa, a ci. Wannan ba ni'ima bace? Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku kididdige ni'imomin Allah, ba za ku kirge su ba. Ba za ku iya kirge su ba. A can kuma ya ce a waɗannan da suke ainihin wato sauƙi wa ahlu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi ko kufran. Shin baka yi duba ba ne zuwa ga waɗanda suka canza ni'imar Allah ta zama butulci ko kafirci? Wa ahallu qaumahum daral bawar, Allah ya ce jahannama yaslawnaha. Kaga ni'imar Allah ana so ka ainihin wato menene? Sannan a can cikin suratul baqara ya ce sal bani isra'ila kam atainahum min ayatin bayyana. Tambayi banu isra'il nawa ne muka ba su na ayoyi bayyanannu. Sai ya ce wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Duk wanda ya canza ni'imar Allah bayan Allah ya masa ni'imar, sai ya canza ta da butulci, ya canza ta da sako, ko wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu, Allah ya ce fa inna Allaha shadidul iqabi. Wallahi Allah mai tsananin ukuba ne, zai kama shi. To shine ya ce wa zikra ala'ihi, da kuma ambaton ni'imomin Allah, allati tuhabbibuhu ila khalqihi, wanda takan sa bayinsa halittunsa su sohi saboda ya musu waɗannan ni'imomin. Wa ayyamihi, da kuma kwanakinsa, allati tukhawwifu min ba'sihi, wanda kuma waɗannan kwanakin sukan sa bayi su tsorata daga ainihin wato a azabar Allah. Wal amri bi dhikrihi, zaka samu a cikin hudubar akwai umarni na ambata Allah, wa shukrihi, a gode wa Allah, alladhi yuhabbibuhum ilayhi, wanda kuma wannan godiyar Allah da wannan ambaton Allah yakan sa shi kuma Allah ya so suwaye, ya so bayin shi. Ina fata an fahimta. Fa yadhkuruna min azmatillahi, sai su dinga ambatan girman Allah, wa sifatihi, da siffofinsa, wa asma'ihi, da sunayensa, ma yuhabbibuhu ila khalqihi, wanda wannan yakan sa bayinsa su soki Allah subhanahu wata'ala. Wa ya'muruna, kuma suna umarni, min ta'atihi, da da'a ga Allah, wa shukrihi, da gode masa, wa zikrihi, da ambatonsa, ma yuhabbibuhum ilaihi, wanda wannan kuma yakan sa shi kuma Allah madaukakin sarki ya so su. Fayansarifu sami'una, sai kaga a cikin wannan hudubar masu sauraro sun koma gida, wa qad ahabbuhu wa ahabbahum, suna son Allah, Allah na menene? Na son su. Saboda an koya musu yadda za su girmama Allah, in sun girmama shi Allah ya so su. An gaya musu ni'imomin Allah, su kuma wannan ya sa su so waye? So Allah. An gane maganar da kyau ko? Wa kana sallallahu alaihi wasallama yukthiru an yakhutuba bil qur'ani wa surati Qaf. Sau da yawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yakan yi khutba ma da alqur'ani. In ya zo ba wani larabci, ba wani kaza kaza kaza, babu. Kawai yana zuwa in ya gama khutbatul haja kawai sai ya kawo wasu ayoyi, kawai sai ya khutba akan su, ko kuma ya ɗauko wata sura sai ya khutba da ita. Ina fata an fahimci magana. Qalat Ummu Hisham bintu Harithah bin Nu'man, marawaici ya ce Ummu Hisham yar Harisata yar Nu'man ta ce ma hafiztu Qaf wal Qur'an al Majid, ma hafiztu Qaf wal Qur'an al Majid, ban haddace suratu Qaf wal Qur'an al Majid ba illa min fiya Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ban haddace suratu Qaf wal Qur'an al Majid ba face a bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, fi mimma yakhutubu biha alal minbari, saboda yadda yake yawan yi wa mutane huɗuba da ita akan minbari. Yanzu da Allah, idan nace wanda suka iya khutbatul haja a dalilin suna zuwa majalisin nan su daga hannu, suna da yawa ko ba su da yawa? Suna da yawa. Me yasa suka haddace?
Saboda muna yawan yin ta in mun zo. To ka ɗauki wannan a ƙaramin misali, tsabar yadda annabi yake yawan khutuba da suratu Qaf. Ina fata an fahimta. Binti Harisata bin Nu'man tace a bakin annabi ta haddace ta, ita ba wai zama aka koya mata ba. Saboda ga annabi ya zo ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la. Idan ya je ƙarshe ya ce Qaf wal qur'anil majid. Ina fata an fahimta. Sai ya sauke ta gaba ɗaya, sai ya ce qumu ila salatikum wa sawwu sufufukum yarhamuni wa yarhamukumullah. Ku tashi ku daidaita sahunku, da ni da ku Allah ya mana rahama gaba ɗaya. Ina fata an fahimci magana. Tace to a nan gurin inda annabi ke khutuba da Qaf, tace a nan na haddace. Da Allah, annabi yana yawan yin hutuba da Qaf ko baya yawan yi? Yana yawan yi. To shi yasa kar ka ji wata ran mun zo mun ce khutubar mu yau akan kulhuwa ne, kace yau kuma malam kulhuwa kuma? Eh, haka annabi ya sunnanta. Wata ran da sura yake yin hutubarsa. Wata ran ka zo mu ce maka surori guda 10 na farkon suratul kahfi ko na ƙarshe, ko ayoyi guda 10 na farkon suratul kahfi ko na ƙarshe, akan su za mu huɗu ba. Ko kuma mu zo mu ce wasiyar da annabi Muhammadu Allah madaukakin sarki ya faɗe ta a cikin suratu kaza, ita za mu ɗauka. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi kaza kaza kaza. Ina fata an fahimta. Mu ɗauko waɗannan ayatul wasiyya ɗin allati alaiha khawatimahu, wanda akan wannan wasiyar manzon Allah ya cika, sai mu ɗauko waɗannan ayoyin mu ce to yau hutubar mu akan wannan za ta yi magana. Ina fata an gane magana. Sai mu karanto ayoyin, sannan sai mu bayanin abin da ke cikin su na hukunce hukunci. Wannan shine karantarwar manzon Allah jama'a. Kuma wallahi barin gaya muku, duk mutumin da ya ɗauki ƙur'ani shine unwani na maganarsa lokacin da zai mutane faɗakarwa ko wa'azi, to na rantse da Allah babu ranar da zaka kure shi a karatu, ba rana kuma da zai rasa abin faɗa. In dai ka ɗauki ƙur'ani da hadisan manzon Allah su ne doron abin da za ka dinga yi mutane wa'azi da su, na rantse da Allah har duniya ta naɗe ba za a kure ka a karatu ba. Sabo fihi ma khairai duniya wal akhirah. A cikin Qur'ani da hadisi duk wani alherin duniya da lahira yake. A cikin Qur'ani da hadisi duk wani ilimi, ina fata an gane, da wata fasaha da zalaka da duk wani abin da ake nema gaba ɗaya ya tattara a cikin menene? Qur'ani da sunnar manzon Allah. Da haka daga mutum ya riƙe su a matsayin su ne abokan tafiya, to shikenan ya hai. To amma ka zo kai tayi mutane wani larabci, law kana kaza la lazima al'amru an yakuna kaza, walau kana kaza la kaza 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 kaza. Ga asalin inda magana take. Yasa ku lura, duk littafin da za mu saka mu ce za mu karantar da shi, zaka ji qala Allahu ne qala Rasulullah. Mu ba mu da wani abin faɗa sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzon Allah ya ce. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi an yakuna an yaqulu sami'na wa ata'na. Maganar mutane idan an ce musu Allah ya kira su, su ce sun amsa kawai. Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Allah ya shiryar da mu. An nuna mun lokaci tun ɗazu, za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Za mu tahi wujubul insafi wa hurmatul kalami athna'il khutbah. Wato insha Allah wajabcin yin shiru idan ana huɗuba da kuma haramcin yin magana da kuma matsayin maganar mutane, domin wannan babi yana da muhimmanci. Har yanzu mutanenmu ba su daina zuwa bakin titi suna tsayawa ana huɗuba suna hira ba. Wani lokaci a cikin ƙwaryar masallaci ma za ka ga ana huɗuba wani yana hira da wani, haka ne ko ba haka ba? Wasu na tsallaka wuyayen mutane ana huɗuba, wani yana buga waya ana huɗuba, wani yana magana da wani ana huɗuba. Za ka ji hadisin annabi ya ce duk mutumin da ya ce wa ɗan uwansa kai ana huɗuba yi shiru, shi ma ya ɓaro wa kansa aiki. Ba wai mai maganar ba, a'a, kai da kace mar wane yi shiru, huɗuba fa ake yi fa, kana ta surutu, to kai ma ka jira naka hukunci.
Kaga abin da kai ai umarni mai kyau ne ai ko? Ka ce mar yi shiru ana huɗu ba. Dan Allah abu mai kyau kai ko abu mummuna? To kai ma ka jira naka hukunci. Wa ya ce kamar magana? Ka masa ishara ta kurame mana. Kai shiru da bakinka. Ma'ana galiman yana huɗu ba kai kana ta magana, kai shiru. Ina fata an fahimci magana. Allah ya sa mu dace. Naga kaman ka daga hannu aram. Wa alaikum salam. Eh, za mu zo mu bayanin kuma waɗanda zai halatta su yi magana saboda wata larura. Ka gane magana? Eh, akwai larura da take sa an bawa musulunci kuma ya bawa wasu kalan mutane dama suna iya magana. Za mu zo kansu. Allah ya kai mu sati mai zuwa. Kai dai kar a baka labari insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam prof. Na'am.
Wasu yawanci zai ga ba a fara huɗuba da bismillahir rahmanir
Eh, sai da innal hamdalillah. Eh, to ai shine abin da makaranta yanzu prof. Eh, cewa huɗu ba da innal hamdalillah ake fara ta. Ka fara da godiya ka rufe da godiya. Ba a so a fara da bismillah. Shine abin da makaranta ai. Na ga prof ba littafi a gaban ka ko? To ko a nema ma littafi ne prof? Ko kana da shi? Yawo to ka dinga zuwa da shi. Na'am, na ga shikenan ko? To abin da muka yi daidai Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe da ni da ko Allah ya fi mana. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka biya mana dukkanin bukatun mu na alheri, damuwoyi da matsalolin mu Allah ka yaye mana, alherin duniya da lahira Allah ka hada mu da shi, duk abin da zai zama mana masifa ko tashin hankali Allah ka yi mana tsari da shi. Ya Allah, wannan fitina da ake tsammani ta mamakon ruwa da aka ce za a yi a sassan wasu jihohi, muna addu'a Allah ka kawo mana da sauƙi ya Allah. Ba lalle ba ne abin da aka hasaso ya tabbata, to amma kuma yakan iya tabbata din tunda ilimi ne ya tabbatar da haka. To muna addu'a Allah ka kawo waɗannan jihohi da sauƙi da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Wannan masifa ta ambaliyar ruwa, yanzu ɗazu nake ji wani yana faɗa min ta wajen yankin dukku-dukku ɗin nan, wasu ƙwari su kuma Allah ya danno suna ta cinye abinci wallahi. Suna ta cinye amfanin gona, ba ma amfanin gona ba, har karan dawa da karan masara cinye su. To abin kawai sai addu'a. Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana saukin wannan masifa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum.